Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, yayin da za ku ji cewa gwamnatin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdurrahman Tchiani ta ƙaddamar da sabon katin shaidar zama ɗan ƙasa. Masu saurare, ku biyo mu cikin wannan rahotannin labarai da muke tafa da shi domin jin wannan sabon kati da gwamnatin ta Tchiani ta ƙaddamar domin zama ɗan ƙasa. A Jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da sabon katin shaidar zama ɗan ƙasa da nufin wato ƙarfafa tsaro da zamanantar da tsarin tantancewa. An fara ƙaddamar da wato shirin ne a birnin Yamai, babban birnin ƙasar, a ofishin 'yan sanda wato na 'Yantala. Shirin wani ɓangare ne na ƙoƙarin da ƙasashen yankin Sahel ke yi na daidaita bayanan sirri da tafiye-tafiye tsakanin ƙasashen mambobinta na ƙungiyar. Mallakar katin shaidar dai wato zai zama tilas ga 'yan ƙasa masu shekaru 15 zuwa sama. Wannan ita ce babbar doka da gwamnatin ƙasar ta fito da shi ƙarƙashin Janar Darme Abdurrahman Tchiani. Wannan katin shaidar zama ɗan ƙasa da aka sabunta hanya ce da wato gwamnatin ta ayyana na cewa da nufin wato ƙarfafa tsaron ƙasar da kuma zamanantar da tsarin tantancewa. Wannan zai ba da wato sauƙi wajen tantance wato 'yan ƙasa da kuma sanin waye shigo waye fita da kuma sanin kowa. Kamar yadda muka sani, idan ana so a ƙarfafa tsaro, to tabbas sai an samar da tsari wanda zai bayi zuwa ga duk wani ɗan ƙasa ya zamanto a tantance yake, an san da zamansa. Idan aka ga wanda ba a sani ba, to fa tabbas gwamnati da wuri za ta gane. Kamar yadda muka sani, gwamnatin ƙasar Nijar da ya ƙarƙashin Janar Darme Abdurrahman Tchiani a kullum babban ƙoƙarinta shine samar da wato abin da 'yan ƙasa za su samu sukuni da zaman lafiya, tsaro da kwanciyar hankali ya tabbata, a samu cimaka da dai sauran dukkan abin da yake na buƙatu na al'umma. To irin wannan abubuwa dai suna da mahimmanci ga kowane ɗan ƙasa ya kula da su, cewar wannan tsaro da ake yunƙurin samarwa, wanda kowa ya sani cewa a ƙasar Nijar an samu tsaro tun bayan wannan gwamnati ta CNSP da ta zo, wanda babu shakka sai mu ce Allah ya saka wa Janar Darme Abdurrahman Tchiani da alkhairi, domin a kullum babban ƙoƙarinsa shine samar da abin da zai zamanto babban gagarumin sauyi ga ƙasar baki ɗaya. Domin yana daga cikin tsarinsu ma korar Turawan Faransa, to domin kuwa arzikin ƙasa na 'yan ƙasa ne, kamar yadda wannan gwamnati ta CNSP da ma AES baki ɗaya suke wato jajjadawa. Cewa arzikin ƙasa na 'yan ƙasa ne, babu wani bature mai jan kunne da zai zo ya kawo tasgaro ga wannan gwamnati ko kuma ga ƙasarsu, ya sace masu albarkacin ƙasarsu kuma su zauna suna kallon sa. Hasali, kamar yadda kowa ya sani, irin abubuwan da Faransa ta yi wa ƙasashen nan na AES, Nijar, Mali, Burkina Faso, abubuwa ne wanda ba za su lissafu ba. Amma da zuwan waɗannan gwarazan sojoji, Tchiani, Assimi Goita, Ibrahim Traore, suka kauda dukkan wani wato zalunci da wannan ƙasashe ke yi, musamman ma dai ƙasar ta Faransa. To masu saurare, ƙarshen rahoton kenan, kamar yadda kuka ji yadda gwamnatin ta CNSP ta Nijar ta fito da sabon katin tantancewa na ɗan ƙasa, wanda ake buƙatar duk 'yan ƙasa su yi gaggawan mallakarsa, kuma haka zalika su bi dukkan dokoki da tsari domin samar da tsaro a ƙasa. To masu saurare, wani fata alkhairi za ku yi wannan gwamnati?